Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, al'imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Imani yana da rassa guda 60 da wani abu. Abin da ake kira bid'u shine abin da kake ɗorawa a kan lissafi ba tare da ka ambace shi ba. Shine ka ce goma sha wani abu, wato baka faɗi yankan ba. 20 da wani abu, baka faɗi yankan ba, to shine Laraba sai su ce bid'a. Imani yana da rassa kamar yadda kika ga bishiya take da rassa, rassa, rassa haka. To haka imani gashi nan bishiya ce guda ɗaya, amma yana da rassa waɗanda ake bi a tabbata a kan shi har guda 60 da wani abu. Fa'alaha, mafi ɗaukaka daga cikin kalmar imani, qawlu la ilaha illallah. Daga cikin rassa na imani mafi ɗaukaka, reshen da ya fi kowanne sama, shine la ilaha illallah. Wa adnaha, na ƙasa, wanda ke ƙasa, mafi ƙasa daga cikin rassan imani shine imatatul adha anit tariqi, kawar da abin da ke cutar da al'umma daga kan hanya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, wal haya'u shu'batun minal imani. Kunya reshe ce daga cikin rassan imani. Allahu akbar. Wannan hadisi ya tabbata kamar yadda Malam ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. A cikin wata riwayar Annabi ya ce rassa 70 da wani abu. Gashi nan ko ita ce na tsallaken da ya ce wa fi riwayatin bid'un wa sab'una shu'ba. A wata riwaya aka ce rassa 70 da wani abu ne. Wannan riwaya ma ita ce tafi ƙarfi da nagarta. Ina son ku tsaya ku fahimci hadisin nan da kyau. Ku duba, na yi sharhin wannan hadisin a wannan wurin yau kusan shekara 10 da ta wuce ko shekara 8, muna karatun Sharhu Sunna. Na ɗauko littafin Al'imam al-Baihaqi, wani malami ne aka samu, babban malami daga cikin manya-manyan malamai da suka gabata yau fiye da shekara 1000, Allah ya gafarta mishi. Al'imamu Abubakar al-Baihaqi ya rubuta littafi Shu'abul Imani. Wannan littafi wajen mujalladi 25 ne. Shi wannan littafin ya yi sharhin wannan hadisin ne kawai. Annabi ya ce imani kamar bishiya ce. To ita wannan bishiya tana da rassa, reshe, reshe, reshe. Reshe mafi sama shine me? La ilaha illallah. Kenan duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah ya yadda da ita, to ya hau ƙololuwar reshe na imani. Wanne reshe ne ƙasa-ƙasa? Shine kina tafiya sai kika ga fasasshiyar kwalba a hanya, sai ki ɗauke ta. In har kika yi wannan, yana nuna kina da mafi ƙarancin wannan imanin. To in ya zama ga faɗin la ilaha illallah, ga yadda da ita, ga ganin cuta akan hanya ki ɗauke ta, to kin haɗa imani kenan tun daga sama har ƙasa. Me za ki ƙoƙari? Sai ki ƙoƙarin sauran rassan kuma su ma ki bi ki cika su. Saboda waɗannan rassan da ake nufi ba wasu abubuwa ba ne, ayyuka ne na musulunci. Misali, ciyar da miskinai reshe ne daga cikin rassan. Yin sallama ga musulmi reshe ne daga cikin rassan. Yin sallah reshe ne daga ciki. Ba da zakka ma reshe ne. Kenan in aka wayi gari musulmi yana ayyukan musulunci gaba ɗaya, to ya mallaki bishiyar imani kenan gaba ɗaya. Abu na farko kenan. Wannan hadisin yana nuna mana daraja da falalar la ilaha illallahu. Na'am, Allah ya kira ta a cikin Alƙur'ani, ya ce kalimatu taqwa, ya ce ita ce kalima ta tsoron Allah. Babu wanda yake iya faɗinta sai wanda yake da tsoron Allah. Abu na biyu, wata rana Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu ya yi wa ɗanshi wasiya da ainihin faɗin la ilaha illallah. Aka ce abin da ya faru kuwa, cewa Allah ya Allah, ka karantar da ni zikiri wanda ya fi na kowa. Sai Allah ya ce ka rinka cewa la ilaha illallah. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai ya ce, ya Allah, aini ina son wani zikiri ne na musamman. La ilaha illallah kowa ai yana faɗinta. Sai Allah ya ce mishi, ai ka sani da cewa da za a rubuta la ilaha illallah a jikin takarda, a tattara halittu tun daga na saman bakwai har na ƙasan bakwai har halittun da ke tsakiya, a tara su wuri guda, sai a ɗora a kan sikeli, ma'auni, to la ilaha illallah da ke rubuce jikin takarda duk za ta rinjaye halittun Allah. Kar ku manta, la ilaha illallah ita ce kafiri yake faɗi sai ya zama musulmi.
Ita ce kalmar da musulmi zai faɗi sadda zai rasu, ya zan yana mutuwa ya cika da imani, aljanna zai wuce kai tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna wa in saraka wa in zana wa in zana wa in saraq. Manzon Allah ya ce mutum ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna, ko ya yi sata ko ya yi zina. Abu Zarri ya ce wa in saraka wa in zana, ko ya yi sata ya yi zina. Manzo Allah ya ce wa in saraka wa in zana wa in zana wa in sarak, ko ya yi zina ya sata. Manzo Allah ya maimaita, Abu Zarri ya maimaita karo na uku, sai manzo Allah ya ce ala raghmi anfi Abi Zarri. Abu Zarri, ko ba ka so mutumin nan sai ya shiga aljanna in dai ya faɗi la ilaha illallah. Wannan hadisin ba ya ɗaura gindin mutum ya je ya faɗi la ilaha illallah ya je ya sata ne ko ya zina ba, a'a, hadisin yana nuna mana falalan la ilaha illallah ne. Ina fata an gane. A cikin wani hadisi na Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya yadda cewa Isa bawa ne na Allah kuma rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta, ya yadda da aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, sai manzon Allah ya ce sai ya shiga aljanna komai kankanta aikin shi na alheri. Duk ƙarancin aikinki na alheri, in dai kin yi imani da la ilaha illallah, kin yadda aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, kin yadda Isa cewa bawa ne cikin bayin Allah, halitta ne cikin halittun Allah, ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne, no Trinity of God, ba wai ɗayan alloli uku ba. Matuƙar kin yadda haka, manzo Allah ya ce komai kankanta aiki sai mutum ya shiga aljanna. Sai wani hadisi ya zo ya fassara, manzo Allah ya ce sai 'yan aljanna sun gama shiga aljanna kakaf, 'yan wuta sun gama shiga wuta kakaf, sai ya rage saura wani mutum ƙwaya ɗaya kyat. Duk duniya shi kaɗai ne, shi bai shiga wuta ba, shi bai shiga aljanna ba. Abin da ya sa shi dai wannan mutumi ba shi da aikin alheri ko kaɗan, balle ya shiga aljanna. Ita ko aljanna sai da alheri, to shi ba shi da abin alheri ko kaɗan, bai taɓa aikin alheri ba, to ba zai shiga aljanna ba. Shi kuma ba shi da wani aiki da ya aikata na sharri wanda zai kai shi wuta, da haka sai aka jefar da shi a tsakar lahira kenan. Can sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a je a aje shi tsakanin wuta da aljanna. In ya kalli aljanna ya haɗiye yawu, amma ba zai shiga ba. Kun ga nan ma azaba ce. Kaga dakwalan kaji sun soyu, ga yunwa saboda Allah, ka kalla a hana ka. To nan kuma in ya juya ya kalli wuta, kun ga nan ma musiba ce. To da yake Allah mai rahama ne, sai Allah ya mai izini ya magana. Ina son kusan lahira ba irin duniya ba ce. Manzan Allah ya ce wala ya takallamu yawma idhin illa rusulu. Ranar lahira manzanni ne kawai suke iya magana, su ma ba surutu za su yi ta yi ba. Sai Allah ya ce wa kalamun rusul yawma idhin Allahumma sallim, Allahumma sallim. Su ma kawai cewa suke Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ba sa iya tofa wata magana. Duk wanda ya ce hajiya yi mana hidima, ranar alkiyama za mu kama hannunki mu wuce da ki siraɗi, rabu da shi. Ki ce a nan ka sai mini kati na GSM ya fi mini kai min wannan alkawarin. Ku duba, a ranar lahira babu wanda ya isa ya magana. Ga magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ƙur'ani ya bayyana mana wannan maganar wuri daban-daban daban-daban cewa babu wanda ya isa magana. La ya takallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Ba za ka yi magana ba sai Allah ya ce yi magana. In ka tashi magana kuma sai Allah ya ce ga abin da za ka faɗa. To wannan mutumi da Allah ya so shi da rahama sai aka mai izini ya magana. Can sai buɗe baki ya ce ya Allah, kar ka sa ya zama ni ne matsiyaci cikin halittarka, kowa ya shiga aljanna, ni an banne a waje. Sai a ce me kake so? Sai ya ce arziki yake so a yi mai. A juyar da fuskar shi ya kalli aljanna kawai, ya daina kallon wuta.
Sai Allah ya ce, arzikin da kake so a yi maka kenan? Eh. In aka yi maka wannan arzikin, ba za ka roƙi wani ba? Sai ce, wallahi tallahi, na rantse da girma, ba zan sake roƙon komi ba in aka yi min wannan arzikin. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku juya shi ya kalli aljanna, ya daina kallon wuta. To in ya kalli aljanna, manzo Allah ya ce ya hangi lagwada da bahaja, ado da ke ciki, sai kuma ya sunkuyi da kai, sai ya ce, ya Ubangiji. Sai Allah ya ce, ya aka yi? Sai ya ce, kadda in zama ni ne matsiyaci cikin halittunka. A kusantar da ni ƙofa aljanna, ƙofar kawai. Sai Allah ya ce, kai ɗan adam, ka cika yaudara, yanzu ka gama rantsuwa. Sai ya ce, ya Allah, kada in zama ni ne matsiyaci, a taimake ni. To in aka yi maka wannan, ba za ka sake roƙo ba? Ya ce, wallahi tallahi, duk ya ci layi rantsuwa. Sai a ce a kai shi, sai a kai shi ƙofa aljanna. To can kuma sai wasu wasi kenan, to ni yanzu na ce ba zan sake roƙon arziki ba, yanzu kuma in sake roƙo? To amma ya za ka yi? Kai bawa talaka ne, Allah ne wadatacce. To talaka ko menene don ka buɗe baki ka ce wadatacce ai mun, baka kaskanta ba. Ya Allah, a shigar da ni cikin aljanna. Sai Allah ya ce, ɗan adam, ka cika yaudara, wato kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan. Ɗan adam wai Allah ma zai wa wayo a ranar lahira, kaɗan kaɗan. Sai Allah ya ce a shigar da shi. To yanzu ina son ku gane wannan mutumin, manzon Allah ya ce bai taɓa aikin alkhairi ko misƙala zarratin ba, amma a zuciyar shi ne aka samu akwai imani daidai da misƙala zarratin. Ya yadda da Allah ɗan kirs. Wannan yadda da ya da Allah, da yake bai taɓa yin shirka ba, sai Allah ya ce a shigar da shi aljanna. In aka shigar da shi aljannar, Allah ya ce, da manzo Allah ya ce, sai a ce dubi abin da kake so. In ya faɗa, sai a ninka mai. Sai a ce, to ka manta kaza, ka manta kaza, ka manta kaza, ka manta kaza. Bayan an gama bashi aljanna haɗaɗɗiya, sai Allah ya ce, to an ninka maka so 10. Wannan bai taɓa yin sallah a zahar ba ko ta la'asar, amin, ba abin da ya taɓa, sai dai bai taɓa shirka ba, bai zalunci wani ba, bai gulmar wani ba, bai tsegumin wani ba. Ya je lahira la lahu wala alaihi, bai da aikin alheri kuma bai da nauyin kowa aka, amma ya yi imani da Allah, sai Allah ya mishi wannan. Saboda haka gaskiya, saboda Allah, ku kiyaye waɗannan rassa da ake magana. Sannan sai imatatul adha. Sai aka ce a anguwarku ga wani kwatami wanda idan yara sun zo suna tanjamawa, sai ki ce a je a samu kafinta ya zo ya yi gada a wannan wurin. Wannan yana daga cikin kawar da cuta. A kina tafiya sai kika ga yara sun farfasa kwalabe, sai ki tsaya a share kwalbar. Kina tafiya sai kika ga wata kusa mai yiwa wani ya taka da kafa ko da mota ko da babur, sai ki cire. Sai kika ga wani reshe ya taho yana tara mutane. Haka manzan Allah ya ce, wani mutum yana cikin tafiya sai ga wani reshe ya yo kan hanya haka, sai ya tsaya ya karye shi saboda reshen yana kawo mutane cikas. Manzan Allah ya ce sai Allah ya gode mishi, ya yafe mai zunuban shi, sannan ya saka shi a aljanna. Abu uku: Allah ya gode maka, ya yafe maka zunubanka, sannan ya baka aljanna. Saboda haka duk inda kuka ga wani abu da zai cutar akan hanya, sai a cire shi. To wannan dalili ne na cewa kina da imani. Allah ya taimake mu. Sannan annabi ya ce kunya imani ce. Wane ne yake togo da cewa shi mara kunya ne, shi fitsararre ne, shi bai da kunya? Kamar yana cewa kenan ba shi da imani. Saboda haka kunya daraja ce. Ya kamata lallai mutum ya zan yana da kunya, domin siffa ce daga cikin siffofin muminai. Allah ya taimake mu.